Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji abin da aka tattauna tsakanin tawagar Najeriya da Traore kan riƙe sojoji. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Za a iya cewa Najeriya ta gaji da jira tun bayan hukumomin Burkina Faso suka riƙe jirgin samanta na sojoji kirar C-130 da sojoji 11 waɗanda suka sauka a ƙasar a ranar 8 ga watan Disamba. Bayan sama da mako ɗaya da faruwar lamarin, wata tawaga daga Najeriya ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje Yusuf Tunkar ta je babban birnin ƙasar inda ta tattauna da shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore. A tattaunawarsa da BBC, Tunkar ya ce, "Mun je ne domin isar da saƙon shugaban Tinubu ga shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore." Bayan sanarwar da ƙungiyar AES ta bayar cewa tana tsare da sojojin Najeriya 11 da jirgin sojin ƙasar wadda ya sauka a garin Bobo Dioulasso, al'ummar Najeriya suka sanya ido domin ganin yadda za a warware matsalan, kasancewar da dama babu cikakken jituwa tsakanin Najeriya da ƙasashen Sahel tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi. Hakan nan an shiga rudani sanadiyar bayanai masu cikaro da juna da aka ringa samu tsakanin hukumomin Najeriya da Burkina Faso game da batun, yayin da Najeriya ta ce sojojinmu suna cikin koshin lafiya kuma hukumomin Burkina Faso sun karɓe su cikin mutunci. A ɓangare ɗaya kuma hukumomin ƙungiyar ƙasashen Sahel ta AES cewa ta yi an karya dokan sararin samaniyar ta da shiga hakkin ƙasashen makotaka. "Mun je ne a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu wadda ya umurce mu mu je mu kai sako na musamman ga shugaban Burkina Faso Captain Ibrahim Traore dangane da harkoki da suka shafi ƙasashen biyu da kuma na tsaro na yankinmu na Afirka ta Yamma sanadiyar ta'addanci da ke faruwa," kamar yadda ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tunkar ya shaidawa BBC Hausa. Minista Yusuf Tunkar ya ce ya gana da sojojin Najeriya 11 da ke ƙasar Burkina Faso waɗanda suka haɗa da matuƙa da masu gyara jirgin. Bayanin Yusuf Tunkar ya nuna cewa Ibrahim Traore ya yi maraba da dukkanin saƙon da tawagar Najeriya ta isar masa. "Shi Ibrahim Traore ne ma ya fara faɗa mana cewa matan ɗaya daga cikin matukan jirgin ta haihu," in ji Tunkar. "Ya nuna mana cewa ya sanya ido kan kula da nagartacce ga sojojinmu da ke can Burkina Faso." Sannan game da batun alaƙar Najeriya da Burkina Faso, Tunkar ya ce Traore ya ce Burkina Faso da Najeriya suna da tarihi na dankon zumunci kuma ya kamata a kara dankon zumuncin da ke tsakanin ƙasashen domin shawo kan yaƙin da ake yi da ta'addanci a yankin Sahel. To ma sauraro, ka kuma ta ku da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.